One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rasha ta sake kai mummunan hari kan Kyiv, mutane sun mutu, wasu sun jikkata. Rasha ta kai wani ƙazamin hari da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a birnin Kyiv, babban birnin Ukraine, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane tara tare da jikkatar wasu fiye da 60. Magajin garin Kyiv, Vitali Klitschko, ya bayyana cewa hare-haren sun haddasa gobara a sassa daban-daban na birnin, inda ake zargin cewa akwai mutane da suka maƙale a ƙarƙashin ɓaraguzai. Harin ya shafi birnin Kharkiv ma da ke arewa maso gabashin Ukraine, inda rahotanni suka nuna cewa aƙalla mutane biyu sun jikkata sakamakon fashewar bama-bamai. Wannan harin ya faru ne bayan wani matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka, inda ya matsa lamba ga Ukraine da ta yarda ta miƙa wasu yankuna ga Rasha domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. Rahoton da aka samu daga wakilin BBC ya ce daftarin wata yarjejeniya da aka kwarmata ya nuna cewa Rasha za ta dakatar da farmaki, yayin da Amurka za ta ci gaba da amincewa da ikon Rasha a yankunan da ta mamaye, ciki har da yankin Crimea. Sai dai gwamnatin Ukraine ta sake jaddada cewa ba za ta taɓa amincewa da miƙa Crimea ba, yankin da Rasha ta ƙwace a shekarar 2014. Tun bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ƙaddamar da gagarumin farmaki a shekarar 2022, Moscow na riƙe da kusan kashi 20 na yankunan Ukraine har zuwa yanzu. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga wasu mutu.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.